Yadda ake mulkanmu a Najeriya da wahalan nan da muke sha da ababai da muke ɗanɗanawa a Najeriya, asali da sanin su kuma da gangan suke yi. Idan ƙasar nan Najeriya ne, Allah ya albarkace mu. Allah ya albarkace mu da duk wani abin da muke tunani na rayuwa. Amma domin siyasa da neman mulki, za a musunta mana abin da ya zama haƙƙinmu, abin da ya kamata mu more, ba za a yi mana ba. Za a bari mu sha wahala, bayan mun niƙu cikin wahala, bayan mun sha wahala, bayan yunwa ta yi tatil da mu, sai su kawo ɗan guzurin. Idan suka baka, in ka karɓa, sai su sa maka microphone, sai ce, "Me za ka gaya wa gwamnati?" Mutum ya karɓi kejin shinkafa, 10 kgs kawai na shinkafa, kai ta godiya, kana albarka wa gwamnati ba iyaka, 10 kgs na shinkafa. Domin su san yunwa ya riga ya addabe ka, kana bakin mutuwa, baya da za a yi da kai, sai su baka iya kalilan abin da za su baka, sa'an nan su tilasta maka godiya. Domin a raba mu da 'yanci da zarafinmu, za a bar azaba da wahala. Ji kwanan nan fa, kuɗin mai muna ga kamar yana ɗan sauka, ko muna ganin kamar ɗan mai yana sauka. In fa ranar Talata ina shiga zani Surulere, na ga MRS 86,000, sai na ga direba, na ce, "In ka dawo, please ka ɗauki mota ka je ka sha mini mai." Jiya ina wucewa sai na gani 930, na ce, "A yaya kuma?" Baicin wannan, za su musunta maka kowane zarafi na walwala. Yau a Najeriya, wai wani ya ce ba kana da 'yancin magana, amma baka da 'yanci bayan maganan. That is to say, you have freedom of speech, but you don't have freedom after the speech. Za su iya saurare ka, ka faɗi duk iya abin da za ka iya faɗa, amma kana gama abin da kake faɗi, za su ɗauke ka a saka kurkuku, baka da 'yanci kuma. So ina ne freedom of speech ɗin? Ina ne 'yanci na magana? Ba za ka yi magana gaba da gwamnati, ka faɗi abin da ya zama zuciyanka, abin da bai zama mai kyau ba ma gwamnati gaba gadi ba, domin kana gama faɗa za a aika a ji a ɗauke ka. Akwai 'yancin magana, amma babu 'yanci bayan magana. Yau a Najeriya babu zanga-zangar lumana. Duk wannan 'yancin an ɗauke mana shi, ba komai ba ne domin a tabbatar da cewa in aka gama azabtar da kai, dole ne ka dawo rakiyan ko da wani akida ko da wace sani kake ɗauke da shi, domin ka bi halayyansu. Abinda aka yi wa Daniel, Shadrach, Meshach da Abednego kenan.